To wani rahoton hukumar raya ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Nijar ta samu ci gaba a fannin rayuwa ta ɗan adam tare da daina zama koma baya a ƙasashe. Da fatan za ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wannan shine karo na farko a cikin shekaru 10 da ta tserewa ƙasashe huɗu a duniya. Shekaru da dama rahoton shekara-shekara na hukumar raya ƙasashen ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP, ya shafe yana bayyana Nijar a matsayin ta ƙarshe ko kusa da ta ƙarshe a fannin ci gaba a yanayin rayuwar ɗan adam. Sai dai rahoton 2023 zuwa 2024 ya bayyana jamhuriyar ta Nijar da cewa ta daina zama koma baya a tsakanin ƙasashe, inda ta zo ta 189 kuma ta yi kunnen doki da Chadi, amma ta tserewa ƙasashe uku, ciki har da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan ta Kudu da Somaliya. Fannin kiwon lafiyar mata na daga cikin fannonin da aka samu ci gaba a jamhuriyar ta Nijar. Ana danganta wannan ci gaba da ƙasar ta samu a fannin yanayin rayuwar ɗan adam da abin da suka kira tubalin ci gaba da gwamnatin Muhammad Bazoum ta ɗora kafin sojoji su kifar da gwamnati. Sole Omaru na ƙungiyar FCR na daga cikin masu wannan ra'ayi. Amma Muhammadu Ismaila, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan mulkin sojin Nijar, na ganin cewa ci gaban da aka samu abin ayaba ne, amma akwai yiwuwar wani makirci ne da ƙasashen yamma ke son shiryawa ga jamhuriyar ta Nijar. Vaughan Gething na shirin zama baƙar fata na farko da zai jagoranci yankin Wales. Mr. Gethin ya samu nasara ne bayan lashe zaɓe a jam'iyyar Labour da kashi 51.7. Ya doke abokin takararsa Jeremy Miles, wanda ya samu ƙuri'u kashi 48.3. Firaminista Rishi Sunak da kuma jagoran jam'iyyar Labour a Birtaniya Sir Keir Starmer sun taya Gethin murnar samun nasara. Mahaifin Mr. Gethin ya kasance ɗan yankin Wales, yayin da mahaifiyarsa kuma ta fito daga Zambia. An zaɓe shi zuwa majalisar dokokin yankin ta Wales ne a shekarar 2011. Hukumar kwastam a Najeriya ta ce ta cafke wasu makamai da harsasai a ruwan Legas da ake zargin wasu miyagu ne suka shigo da su cikin ƙasar ta barauniyar hanya. Gidan talabijin na Channels ya rawaito jami'an hukumar na cewa sauran abubuwan da suka gano sun hada da kakin soji da kuma wasu haramtattun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa makaman da aka kwato sun hada da bindigogi masu sarrafa kansu da kansu da kuma ta harbi ruga. Hukumar ta ce ta samu nasarar kwato kayayyakin ne yayin da ake duba kayayyaki da aka shigo da su cikin ƙasar. Kaman na zuwa ne watanni 8 bayan da kwantarola janar na hukumar ta kwastam Adewale Adeniyi ya shaida wa manema labarai cewa an kama wasu mutane biyu da ake zargi da shigo da makamai iri-iri 31 ba bisa ka'ida ba ta tashar jirgin ruwa na Tin Can da ke jihar Legas. Shugaban hukumar jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa mutum kusan miliyan 5 ne za su iya ƙara fuskantar matsananciyar yunwa a Sudan cikin 'yan watanni masu zuwa saboda yadda ake ci gaba da gwabza yaƙi a yankin. Cikin wata takarda da ya aike wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths ya ce yanzu haka mutane sama da miliyan 18 ne ke fama da ƙarancin abinci. Mr. Griffiths ya yi kira ga dukkan ɓangarori masu rikici da juna da su ba da damar shigar da kayan agaji. Shugabannin ƙasashen Jamus da Faransa da Poland sun amince su tallafa wa Ukraine da makamai a yaƙin da take yi da Rasha a wani yunkuri na nuna haɗin kai. Bayan wata tattaunawa da suka yi a Berlin, shugaban Jamus Olaf Scholz ya ce za su yi haɗin gwiwa wajen taimakawa Ukraine da makamai masu cin dogon zango. Wannan tattaunawa da suka yi ta ƙara fito da irin haɗin kan da ƙasashen ke da shi. Babban hafsan sojin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa sojoji 16, ciki har da kwamandan su a jihar Delta. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar, mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya Birgediya Janar Tukur Gusau ya ce an kashe sojojin ne a lokacin da sojojin runduna ta 181 ta Amphibious Battalion ke aikin samar da zaman lafiya a karamar hukumar Bomadi na jihar Delta. Janar Tukur Gusau ya ce sun sanarwa gwamnatin jihar ta Delta faruwar lamarin, inda ya kara da cewa babban hafsan sojin ƙasar ya ce a gaggauta nemo waɗanda suka aikata kisan domin su fuskanci hukunci. A cewar sa an kama wasu waɗanda ake zargi da hannu a lamarin. Ya kuma ƙara nanata zumbar sojojin ƙasar wurin ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a sassa daban-daban na ƙasar.